Salamu alaikum, man General Abdurrahman Tchiani an ce za su karɓi dala miliyan 40 na Amurka ga FMI bashi. Ga sunan ga labari ba ni na rubuta ba, kawo muku na yi in gwada muku.
A yadda abubuwa suke faruwa a kafafen yaɗa labarai, haka muke kawo muku da ɗumi-ɗuminsu da zafinsu kafin wasu su sake su, saboda ku zama na farko wanda za ku ji wannan labarin. Yanzu ne wannan labari ya zo mana cewa gwamnatin Abdurrahman Tchiani za ta karɓi rancen kuɗi, wato za ta karɓi rancen kuɗi daga wato IMF, wato kaga World Bank kenan, wayanda suke ba da rancen kuɗi. To tuni wannan batu ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda muka ga matasa, musamman ma 'yan Nijar sun fito, wato 'yan gwagwarmayar CNSP sun fito suna ta faɗan albarkacin bakinsu. Lallai wannan abu ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda muka ga a ɓangare ɗaya wasu matasan ba su yi na'am da wannan abun ba. Ya za a yi a ce kuma bacin irin alƙawarin da Abdurrahman Tchiani ya yi musu na korar Turawan Yamma waɗanda suke zaluntar ita kanta Nijar ɗin shekara da shekaru, kuma IMF ɗin da za a karɓi bashi a hannunsu su ma azzalumai ne, kuma duk dai su ne dai Turawan Yamman ne. In har suka ɗauki bashi suka baka, to dole akwai abin da za su ƙaƙaba maka, dole za ka dinga yi musu kuma za ka dinga ba su. To yaya kuma za a yi a ce Abdurrahman Tchiani ya yadda da wannan ƙuduri har na a je a ranto wannan kuɗi? Tabbas wannan abu ya shigo da ruɗani, inda ake ta tattaunawa akan irin koma bayan da za a samu akan irin waɗannan abubuwan. A wani ɓangaren kuwa wasu mutanen suna na'am da wannan abu, musamman ma mutanen birni, inda muka ga wani Malam Shehu ya fito yana cewa ai duk duniya ai dole ƙasa ta karɓi rancen kuɗi, in dai ba da rancen kuɗi ba to ba yadda za a yi a tafiyar da wasu abubuwan da ake so a yi na ci gaba. So dole ne sai ƙasa ta karɓi rancen kuɗi daga wannan bankin duniyan, sannan za a samu a yi abubuwan more rayuwa da dai kuma sauransu a cikin ƙasa. Menene ra'ayinka akan wannan labari da ake ta tattaunawa a kai? Shin ya kamata a karɓo wannan bashi domin a yi ayyuka, ko kuma a'a kar a karɓo wannan bashi? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta. AMD TV Hausa ta ku ce.